بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. A wannan lokaci muke karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin suratul Anbiya a ƙarƙashin tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. Jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya a kisan wannan yaro na Ashabul Ukhdud, wanda muka yi bayanin sigan annabawa da duk wani mai da'awa wanda burin shi ne kullum a yaɗa da'awa a cikin mutane. Ya zo lokacin da mushrikai da manyan kafirai suka hana a yi tauhidi, in ya zo za su azabtar da kai ko za su yi munaza da kai, to yana cikin hikiman annabawa shine ka nema a yi a cikin mutane. Wanda karatun jiya muka samu shi take da kishin addini na gaskiya. Domin muna wani zamani da musulunci ya zama baƙo, malamai ba su san musuluncin ba, ɗalibai ba su san musulunci ba, gama garin mutane ba su sani ba. Sai aka ɗauka kishin musulunci shine mutum in azumi ya zo ya sato kuɗin jama'a ya zo ya ba da kuɗin azumi, ko kuma mutum ya gina masallaci ko ya gina makarantu ko ya wasu ayyuka, sai a ce ka ga mai kishin addini. Wannan jahilci ne, wannan ba shi ba ne kishin addini. Kishin addini shine ka dinga kishin Allah subhanahu wataala, kana son sa, kana girmama shi. Ya zama duk wani lokaci da aka samu ana bautan wani abu koma bayan Allah, dole sai ya zama zuciyanka cike da baƙin ciki. Dole kai alwashi da ma za ka samu dama ka kau da masu shirka da wanda suke shirka. Wannan shine kishin addini na gaskiya, wanda kamar da magana a cikin rayuwar Annabi Ibrahim, da ya ga ana bautawa Allah da wasu gumaka, Annabi Ibrahim ya rusa gumakan su da tsabagen kishin Allah. Wannan shine kishin addinin musulunci. Baka kishin addinin musulunci za ka fi cewa dagutu. Ba kamar a wannan zamani ba, sai ka ga wani, musamman ustazai na yanzu, sai ga shi dai bai zaman lafiya da 'yan ɗariƙu. Duk inda ya ga ɗan ɗarika zai tsaye wa'azi, ya ta jan mutane, ya ta jan hankalin mutane akan ɗarika, akan ɗarika. To wata da yawa daga cikin wa'annan gadan gaba ne tsakanin malamin su da malamin ɗarika. Amma aka same shi yana faɗa akan ɗarika, yana wa'azi akan ɗarika. In kan tambaye sai ce yana kishin Allah, yana tauhidi, shi yasa yake. In ka tambaye shi to ya aka yi ga demokradiyya baka wa'azi akan ta, zai ce maka eh, amma ita ma bana son ta, kuma ina so in ga bayanta, amma ko wa'azi akan ta ba zai iya yi ba. To wannan shi yake nuna mai munafunci da ƙayan da abin da ke zuciyar shi. Sai haka dan uwa, baka zama cikakken musulmi, baka zama mai kishin addinin musulunci sai ka kafircewa ɗagutu. Kafircewa ɗagutu kuma shine sai ka itikadin cewa duk wani abu da ake kuma bauta kuma bayan Allah bai cancanta ba. Sannan kai ma ka bar wannan abun, sannan kuma ka ƙi jinin abin da ake bautawa kuma bayan Allah. Sannan masu bauta wani kuma bayan Allah a kowane zamani, a kowane lokaci, sai ka kafirta, sai ka ƙiyayya da su. Wannan shine asalin kishin addinin musulunci. Kuma duk wanda ba shi da wannan a zuciyar shi, ba shi da rabo a musulunci, don ma bai shiga musuluncin ba. Sai haka dole mutane su farka. To amma shaitan ya ƙara bai bar jama'a ba, sai aka zo da sunan sunna, da sunan aqida, da sunan tauhidi, sai aka je ake rena Allah subhanahu wataala. Wani tauhidi ne dan uwa zaka samu, wani aqida zaka samu, wani irin sunna kake bi, a ce baka ganin girman Allah subhanahu wataala, a ce baka kaunan Allah subhanahu wataala. Sai aka raba mutane, aka yanka dangantakan tsakaninsu da Allah. Yana ganin shi ya dingila wandonsa, yana ganin yana riƙe asuwaki, yana ganin yana karatun Qur'ani, shikenan ba shi da wani alaka da Allah. Bai girmama shi, bai ma san girman Allah, bai ma san Allah ba. In ka taɓa sunan mai tauhidi da aqida da sunna, wannan wata yaudara ce shi ɗaya kawo mutane. Dan uwa, tauhidin naka bai amfani in baka san Allah ba. Tauhidin naka bai amfani in baka girmama Allah. Tauhidin naka bai amfani in baka san Allah subhanahu wataala. Sai aka bar wasu batattu can, su za ga suke da alaka da Allah. Amma kai da sunan sunna, Da sunan salafiya baka girmama Allah, baka ganin kimansa. Wannan irin rayuwa muka shiga ne. Kana yi wa Allah kafafa, kana tafiya kana daga kafada, kana ganin kaman ka kake amfani da musuluncin, ka ganin kaman ka kake amfani da Allah. Yanzu da wuya ka samu wayannan masu kirarin salafiya da sunna da wane ne, ka same shi awa 3 ko awa 5 yana karanta Qur'ani, awa 2 ko awa 3 yana zikirin Allah. Babu. Shi tun da ya dangala wandansa, tun da ya riƙe asuwaki shikenan. Yana ganin yanzu saboda ya san asalin tauhidi ma Allah sa an sani. Sai tsabagen bala'i da masifa. To baka zama musulmi musulmi, kuma baka zama mai kishin addini, dole sai ka samu wannan siffa a zuciyanka. Ya zama za a iya taba ka a zauna lafiya, amma lokacin da aka kawo shirka cikin al'umma ba za ka haƙura ba. To wannan fa shine musulmi, shine mai kishin addini. Ba wanda zai ɗauko kuɗi ya ba marayu ba, ba wanda ya ɗauko kuɗi ya ba guragu ba, ba wanda zai ɗauko kuɗi ya ciyar da mutane ko ya gina asibiti ko ya gina wannan, ba shi ba ne kishin addini. Wannan in kai so zaka iya cewa kishin al'umma, amma ba kishin addini ba. Saka dole sai ka sa wannan a zuciyanka kafin kake zama mumini. Jiya mun tsaya inda Annabi Ibrahim aka kawo shi cikin jama'a ake tambayin shi abin da ya faru. Sai malaka ke cewa falamma jama'un nasa qalu lahu amama nas. Su dama kullum mushrikai in suka zo abin da suke wa annabawa da masu da'awa shine wai su ƙoƙari su tozarta ka a gaban jama'a, su ƙoƙari su ci mutuncinka a gaban jama'a. To sai suka zo shi gaban jama'a suka ce masa, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai Ibrahim, kai wa allolin namu haka? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Annabi bayan sai ce, a ba ni na yi ba, wannan ogan nasu babban su yayi. Wa ashara ila sanamin kabir. Sai Annabi Ibrahim ya nuna musu babban gumakan nasu. Fas'aluhum in kanu yantiqun. A gaban jama'a, a gaban duniya gabaki ɗaya, Annabi Ibrahim ya ce to ku tambaye allolin naku mana su ba ku ansa in za su iya magana. Ku tambaye su waye rusa su. Zaka bauta Allah da bai magana ne? Zaka bauta Allah da bai iya kare kansa ne? Mala ya ce wa in kanat lakum uqul taqiluna ma taquluna, in dai kuna da hankali, ai ba sai kun zo kun tambaye wa rusa Allah ku ba. Ai Allah naku sai ba ku labari ko ai ba zai ma bari a rusa shi ba. Wannan kullum a kowane zamani haka mushrikai suke cikin wannan dabbancin. Dan dabbanci ne, ba inda mutum zai shirka sai ya zama dabba, mafi ma sharrin dabba. Kana bauta Allah amma an zo an rusa Allah. Allah da bai iya kare kanshi ba shi zai kare ka? Yace fasaluhum in kanu yantiqun. Ku tambaye su mana su ba ku ansa da kansu. Yaqulu Allahu tabaaraka wa ta'ala, Allah yake cewa faraja'u ila anfusihim. Da Annabi Ibrahim ya faɗa musu wannan a cikin jama'a, to sai suka kira kansu, suka janyo juna, faqalu, suke cewa junansu, innakum antumuz zalimun, ai laifin ku ne, ai laifin ku ne, wannan abin da ya faɗi alloli laifin ku ne, ai da ba ku kaza ba da ma allolin ku kaza ba, dan Allah ku ji fa. Wai allolin su ne, wai laifin su ne suka ji aka wa allolin su haka. Kaman kai ne yanzu a misali, akwai wani kabari da ake bautawa a garin ku, misali hubbare na Shehu da ake bautawa. Wata ran kawai sai mu je, sai mu ci sa'a babu kowa a wajen, ko akwai mutane ba su da yawa, za mu bubbige su kawai, sai mu rusa wannan abu, wannan kabarin da ake bauta. Can in sarki da fadawansa suka zo, me za su ce? To ya ake kuka bar wannan yaron su kaɗai a wajen? Ya aka yi? Ai laifin ku ne. Me yasa ku tafi ku bar su kaɗai a wajen? Kuma kun san irin aƙidan da suke shi, kun san irin tauhidi kishin Allah suke shi, me yasa za ku bar su a wajen? Kaga yanzu wa suke tambaya, suke ganin laifin wa suke ganin laifin kansu. Amma ita kabarin me yasa bata kare kanta ba? Me yasa kabarin shehun bai kare kansa ba? Me yasa da za a je a rusa kabarin bai kare kansa ba? Haka jahilcin sa yake. To sai kuma suna cewa kai, magana Annabi Ibrahim fa daidai ne, ai mu tambaye su mana. To amma laifin ku ne. Limadha taraktumul aliha biduni hurasa? Me yasa kuka bar allolin ba tare da masu gadi ba? Kun ji Allah su ma sai da mai, sai da masu gadi, kuma shi zai addu'a ya ce Allah ya kare shi. Allah da yake tare da masu gadi, to ta yaya kuma zai amfana da kai? Wa taraktum Ibrahim yukassiruha, kuka bar Annabi Ibrahim kakkarya ta. Antum zalimun, ai ku kuka cuce kanku. Tastahiquna ma asabakum, ai abin da ya same ku ma ya daidai, tunda kun tafi kun ba alloli babu masu gadi. Kamar kai ne yanzu ka shiga majalisa, Senate House, wannan sandan da suke bauta wannan Allah nasu, wannan fa sandan shine Allah fa. So da ko doka ba a iya yi sai da wannan sandan.
Idan aka yi doka babu wannan sandan, dokan me? Dokan bai yi ba. To da za ka tafi in ka samu mutane kaɗan kaɗan ka bige su, sai ka fasa sandan, in aka zo me za a ce? Ai laifin ku ne, me yasa ku sa masu gadi da yawa ba? To dandan banza da ba shi da amfani, me yasa ake bauta masa? Ɗan Najeriya sun ga bautan Buhari ba. Ku sani duk fa shugaban da aka ɗauko aka sa shi cewa ya shugaban mutane demokradiyya, sunan shi fa Allah fa. Matsayin shi matsayin Allah kuka ba shi, domin Allah kaɗai yake haramtawa yake halattawa. Yanzu ku ɗauko Buhari kuka ba shi ya fa haramtawa da halattawa. Yanzu Allah 'yan Najeriya da ya wuce shine waye? Buhari. Da aka ji wahala aka ji wahala, ba ku an ce azzalumai ba, ai wancan malaman suka ja suka zaɓa mana Buhari, suka ɗauko mana Allah Buhari. Yanzu sai suka canja shawara suka ɗauko Allah waye? Tinubu. Yanzu Tinubu ba ya kasa ba, to ana can ana mitin za mu canja Allah. Domin dai wannan Allah Tinubu ya kasa yi. Suna can mushrikai ana mitin inda za a canja a kawo wani sabon Allah. Shi yasa kullum haka suke kowane zamani. To sai suke cewa su ma fa wannan wata launi zai ji mamaki, me yasa Tinubu bare ya zama Allah? Ita daman demokradiyyar shine a ɗauka hakkin Allah a ba waye? A ba wani Allah. Wannan shine demokradiyya. Hakkin haramta da halatta da jagoran mutane sai aka ƙwace a hannun Allah subhanahu wataala, sai aka ba 'yan majalisu da gwamnoni da shugabannin ƙasa. Shi yasa duk wanda ya je zaɓe su mushriki ne, arne ne. Saboda ka ɗauka me hakkin Allah ka ba su, da kai da wanda ya je ma gunki su jira duk ɗaya kuke. Shi yasa da ɗan izala da salafiya mai zaɓe da ɗan ɗarika da ɗan Ƙadiriya duk ɗaya suke, duk mushrikai arna ne, ba su da wani amfani, dukan su ɗaya ne. Shi wancan ɗan ɗarika ya ji ya ɗauki haƙƙi ta ibada ne ya ba wani Allah, kai kuma ɗan salafiya ɗan izala ka ɗauka mai haƙƙi na hukunci ka ba wani Allah, dukkan ku ɗaya kuke, ba ku da wani bambanci. Sai dai kowa ya ta kawo kafircin shi ta me, ta hanyar ta wani hanya daban. Wannan ya kawo kafirci ta hannun ibada, kai kuma ka kawo kafirci ta hannun mai hukunci. Saka dukan ku mushrikai ne, ba ku da bambanci. Ba wani bambanci tsakanin ɗan salafiya, izala, ɗarika, duka ɗaya suke, ba su da wani bambanci. Wancan ya je ya bauta a kabari, kai kuma ka ɗauko Buhari ka mai da shi Allah, kun ɗauko Tinubu kun mai da shi Allah, kun ɗauko mutanen 'yan majalisa kun mai da su Allah, duk ɗaya kuke. Har za ku iya fin su zalunci ma. Sai haka dole mutane su gane. To shi sai yanzu ba inda aka zo musulmi fa sai ka yi adawa da wa'annan mutane gabaki ɗayansu. Kar a samu kullum adawanka, kishinka, baƙin cikinka akan 'yan shi'a, akan 'yan ɗariku, amma wa'annan 'yan demokradiyya kuma kana zaman lafiya da su. Ai munafiki kenan, ƙarya kake. Sai haka wannan shine asalin kishin addini. To haka kullum ake. Duk wanda ya riƙe wani abu kuma baya matsayin Allah, ko ya bashi wani hakkin Allah, sai ya zo nadama. Su yanzu an kare allolin nasu, sun zo suna nadama. Suna cewa me? Suna cewa ai laifin ku ne. Me yasa ku tafi ku bar alloli babu masu gadi? Malai cewa haza ma aradahu Ibrahim salawatullahi wa salamu alaihi. Wannan abun fa shi Annabi Ibrahim yake so. Dama abin da Annabi Ibrahim yake so kenan. Bi annahum kama atarafu amamahu. Abin da yake so kenan ya kafa musu hujja su tabbatar da abin da suka kai bata ne. Sai suka ce ma Annabi Ibrahim, laqad alimta ma haula'i yantiquna. Ai Annabi Ibrahim ka san da an ba sa magana. To sai ya samu dama. Shi yasa mu din da kuka je za ku ce musu, in muka zo sai a ce mana eh ai Muhammad bin Muhammad min yadda wannan abin shirka ne. Ai mun ka faɗa wannan ka gama da mu. Muna so da ku tabbatar shirka ne da kanku, kuma kun tabbatar. Shikenan duk wanda ya sunan shi mai mushriki arne, ba ruwanmu da wani hujja da aka ko wani tawili da za ka yi. Ai tun ga malaman ku suka tabbatar cewa demokradiyya shirka ne, suna faɗa da bakin su, to wanda ya sunan shi mushriki arne a wajen mu. Ba ranar da aka da musulmi wallahi ko kai ne limamin juma'a, wallahi sai da ka tuba ka shigo addinin musulunci. Wallahi duk wanda ya shirka arne ne, ko ya sani ko bai sani ba. Saboda haka shi sa ma kullum muke bin su, sai ga sun ce eh sun yarda shirka ne, sun yarda shirka ne. Mun kalmar nan daɗi yake mana. Ka duba rashin hankali, ɗan ɗari ka bai da abin da yake shirka ba ne, amma kai da sunan izala salafiya ka yadda abin da kake shirka ne. Iza duk ran da ba ku kawo ba, ran da za ku fita ku shigo musulunci ba sai da kuka kawo hujjan cewa shirkan da kuke wa ya sa ku yi. Wai ka ji mutum har wai munazara yake so ku yi wai akan me, wai akan wai ayi zaɓe. Kuma ga tambaye zai ce shirka, to kuma sai kun munazara akan shirka? Kai yanzu mumini musulmi mai imani sai an cika kai shirka, in ba dabba ba ne kai. In ba dabba ba ne ba wanda za a zo a ce mishi kakkai shirka ma. Saboda haka wannan haka Annabi Ibrahim ya musu, ya buga musu kusa.
Sai suka ce ai Annabi Ibrahim ka san cewa ba wannan abun ba sa magana. Sai ya ce aradahum an ya'tarifu amama nasi marata thaniya. To amma Annabi Ibrahim na so ne kafa musu hujja idan jama'a, kamar da muke kafa mai nan malaman duka hujja idan jama'a. Malam iya malami ya sha karatu, dakta, professor, amma yaka ji ya buɗe baki ya ce eh mun yarda shirka ce. To da Allah kana da hankali ka ce shirka me ya kamata kai? Gujanta ya kamata kai kuma shiganta ya kamata kai? Amma kun tara dabbobi, kun tara jahilai a gaban ku, kuna ribatan su da ba su da ilimin addini, sai ku ce abu shirka kuma sai ku ce su je su yi. Aba ina dabbaci ya kai wannan da Allah. Ka tabbata abu shirka, to me ya haɗa ka da shi? Kuma fa wayannan malamai masu ikirarin salafiya da sunna da wacece da wacece, in fa ka ce masa to mu shiga ɗarika mu gyara, zai yadda? Sai da akwai wani gaba ne ba na Allah tsakanin shi da ɗarikan ba. Gaba ne ko ya shafi abin da ya shafi mulki, ko gaba ne abin da ya shafi wani abin duniya. Ba malamin da zai ba da fatawa a cikin su ya ce a shiga ɗarikan Tijjaniya ko a shiga fera na su ɗan anti a gyara. Akwai wanda ya taɓa wannan? Ba wanda zai yi. To amma da yake damun ƙarya suke, makiya Allah ne, ba san ma girman Allah ba. Ka buɗe baki kana da ilimi, kana riya cewa kai malami ne, wata la professor, wata la doctor, ka ce shirka, amma ko sai tsawage ɗaukewan basira ko kuma sai ka ce a shiga ayi. Kuma an ce ka kawo aya Qur'ani ka kasa, sai dai ka kawo misalai misalai. Yanzu mu kaga mun kama da zaka daura ma kan misali ne? Ai ba mu kama da wanda aka ce mu je mu shirka, mun zo mun tambaye ka hujja, ka ce mana ga wata misali, ga wata misali. A mu ba ma wannan. Saboda haka wannan shine riban mai da'awa. Kullum wa'annan din da ake gani su ne masu ilimi, su tabbatawa da bakin su. Saboda mun san nan gaba shi dan zai iya ma sabon ɗaliban karatu cewa ba shirka ba ce. To shi yasa kowane malami yanzu ya tabbatar shirka ce. In ka da hankali ka an ce maka shirka, Allah ya ce ka guji shirka ne. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ne ke cewa ba duk wanda ya shirka Allah ya haramta mishi shiga aljanna. To wani malami, wani lasisin malamin ka yake ce ka shirka kuma ka shiga aljanna? Allah ce ya haramta maka shiga aljanna saboda shirka, kai kuma ya mai kai bawa, ya je ya amso kuɗin ka Abuja, ya sa ka shirka, ka tafi wutar jahannama har abada. Gashi talaka zai tashi ne. Gashi za ka gane kai bawan Allah ne, kai ba bawan jama'a ba ne fa. Ku sani kowane zamani fa haka ake zuwa ake sa mutane suna bautan mutane fa. Kowane zamani haka muke ciki. Ko ka bi ɗagutun malamai, ko ka bi ɗagutun shugabanni, ko ka bi ɗagutun shaidanu ba, kullum haka ake. Amma an kana da hankali ka da basira, ya za a yi malam ya furta shirka da bakinsa kuma ya ce ka je ka yi? Ina hankalinka yake? Ina fitar da Allah ya ɗora ka kan shi? Saboda haka sai Annabi Ibrahim ya musu haka, faqamat alaihimul hujja. Sai Annabi Ibrahim ya tsaye musu da hujja, kamar hujjan da muka tsaye ma da kowa a Najeriya yanzu. Shi yasa nan gaba za a zo a ce mun kashe ko mun bige ƴan uwan musulmai ba, a'a, mun bige mushrikai ne. Sai su ma sun tabbatar shirka suke yi. Haka ko an zo nan gaba za a zo a ce ai sun bubbuge ƴan uwansu musulmai ba ne, hasha wa kalla. Mushrikai aka bubbuge, da kan sun tabbatar abin da suke yi shirka ne. Za ka ba su da wani hujja a gaban Allah, mu kuma muna da hujja a gaban Allah. Inda za je lahira a ce ya aka kuka buge wayannan, sai mu ce Allah shirka suka yi. Mushrikai ne, sun faɗa da bakin su, sun ce shirka suke yi. Allah mala ya ce wa min hadha akhadha ahlul ilmi fi qawli Ibrahim salawatu wa salamu alaihi hal yasma'unakum id tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun wa qawluhu fas'aluhum in kanu yantiqun. A wannan maganganun Annabi Ibrahim guda uku sai malamai suka ciro wata fa'ida, suke cewa anna Allah Tabaraka wa ta'ala yusafu bis sam'i wal kalam. A wannan ayoyi guda uku sai aka tabbatar cewa ana siffanta Allah da me? Da ji da kuma magana. Ba inda za a ce ga wani abu Allah ne kuma a ce baya ji, to in kai addu'a ya za a yi? Ba abin da za a ce Allah ne kuma a ce bai magana, in kai mishi magana ya so mai maka da amsa ya za a yi? Saka aqidan Ahlus sunna shine Allah subhanahu wataala yana ji yana kuma me? Yana magana. Da anna Ibrahim alayhi salam aba ala alihatihim annaha la tasma'. Domin Annabi Ibrahim ya suki allolinsu cewa ba sa me? Ba sa ji, ba sa magana, kuma ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa. Wannan shine siffofin Ubangiji, siffofin Allah kenan. Duk abin da bai cika wannan siffa guda huɗu bai kamata ya zama Allah ba.
Ya zama yana iya cutar da kai, ya zama yana iya amfani da kai, ya zama yana iya ji, yana iya magana, kuma yana gani. To su wannan allolin nasu da ka zo da suka zo suna bauta suna yi, sandan da ƴan majalisunku da mushrikan gwamnoninku suke masujada da ku yana yi, kabari da ƴan ɗariku suke bautawa yana yi, laya da kake sawa a hannunka yana yi, zobe da kake sawa a hannunka yana yi. To in ba dabba kake ba, me kai ka bauta masa? Ka bar Allah subhanahu wataala wanda yake ji, yake gani, yake magana, yake amfanarwa, yake cutarwa, yake da wuta, yake da aljanna. Ka bar shi, amma sai ka je kana riƙe wasu kuma bayan Allah kana bauta musu. To da nan sai suka fitar da cewa wannan yana cikin siffar mai Allah subhanahu wataala. To bayan sun ce ma Annabi bayan laqad alimta, ka san cewa wayannan abu ba sa magana, sai Annabi baya ka samu hujja, sai ya tambaye su, afa ta'buduna min dunillahi, ku yanzu to kun san abin nan ba sa magana, ba sa ji, ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, yanzu ku bauta kuma bayan Allah ma la yanfa'ukum, abin da bai amfani da ku shay'a, bai amfani da ku da komai, wala yadurukum, kuma bai cutar da ku da komai, ba zai iya sa maka ciwon kai ba, ba zai iya baka lafiya ba, to ya za a kaje ka bauta masa? Annabi ba ya ce, Allah ya ce uffil lakum, annabi ma ya ce musu tir da ku, Allah wadaran ku, kun cika dabbobi azzalimai, yanzu kuna bauta abin da ba zai amfana ku ba, zai cutar da ku ba. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi, tir da ku da ku da allolin naku. Haka ake wa'azi. Idan aka zo wa'azin tauhidi, da shi Allah da wanda aka bauta duk sai ka cire musu albarka. Ba ka kana shafa kansu ba, duka sai ka aibata, sai ka zage su, sai ka ci musu mutunci. Mushrikai arna tsinanu dole, sai da rashin hankalin yayi yawa. Allah ya halicce ka a cikin mahaifiyanka, ya kawo ka duniya, kula da kai, kuma gare shi za a koma, kuma da kai dabba ne sai ka je ka riƙe wani abu kuma bayansa, abin da ba zai amfane ka ba. Me aka yi aka yi sanda? Me aka yi aka yi Tinubu da Buhari da Obasanjo? Me aka yi aka yi su? Ta yaya za su zama allolinku? Kuna ji kuna gani. Ba su sama ba, ba su yi ƙasa ba. Allah ya sama ya ƙasa, ya kawo dokan da za a gudana da shi, amma ku zaɓo Allah Buhari, ku zaɓo Allah Tinubu, ku zo ku ce su su muku wani dokan ba na Allah ba. In ba dabbobi ba za su yi wannan. Kuma da sunan ilimi, da sunan wai masu tauhidi, da sunan masu aƙida. Ina aƙidan naku, na tauhidin naku? In ya zama za ku riƙe wasu ƙazamai su dinga sha'anta muku shari'a. Ina addinin naku, na aƙida, ina tauhidin? Ko kuma iya tauhidin ku tsakaninku da ƴan uwanku ƴan ɗariƙu ne? Shi yasa duk malamin ka ga yana faɗa ɗariƙa ko na ba ƙasa ba dan Allah yake yi ba. Wani abu ne kawai a ƙasa. Wani abu ne tsakaninsu. Shi yasa ga yake ta wani haƙiƙi cewa Allah ya ce afala taqilu, wai mutane ba za su hakanta ba ne? Mutane ba su yi hankali ba? Ka je ka riƙe abin da ba zai amfane ka ba, zai cutar da ka ba, ka bar abin da zai amfane ka, zai iya cutar da kai, yana ji, yana gani, yana da iko, sai kuma ka riƙe abin da ba shi da wannan. To Annabi Ibrahim bayan ya ga musu, ya samu dama ya musu abin da zai musu, sai suka ce qalu harriquhu wansuru alihatakum. Daman boda kenan. Ƙarshe inda ake kaiwa kenan a kowane zamani, a kowane lokaci. Idan mai da'awan tauhidi ya fito, kowane zamani ko nan gaba, idan aka buga hujja, aka buga hujja, aka buga hujja, aka kasa, ya tsaye musu da hujja, to kashe sai a kuma amfani da ƙarfi. Ku duba sakarcin sa nan, qalu harriquhu, sai ka ce to fa ku kashe shi, Annabi Ibrahim ne. To kai wane da aka fito kai da'awa irin nashi kuma ba za a kashe ka ba? Ina wani ƙwaƙwalwa kake shi? Ina amfanin Qur'anin da kai me? Qur'anin da ka karanta. Gyara kafanka. Ina amfanin Qur'anin da ka karanta? Annabi Ibrahim a zo a ƙona shi, a ce za a kashe shi da aka tare tauhidi, kai kuma kawai sai ka zo ka tare tauhidi, sai a baka 'yan sanda suna gadin ka ko? Sai a sai maka mota, a gina maka masallaci da makaranta, sai a kai ka hajji da umara ko? Dan kare na kanka hankali. Wala duk malamin gogon shi gwamnati tana ba shi wa 'yan sanda, wallahi ƙarya ne, ba malamin addini ba ne. Wallahi malamin shaidanu ne, ba abin da ya haɗa shi da addini. Don wallahi ba inda za ka zo da da'awa ta annaba kai tauhidi ka yi addini, ka zo wai 'yan gwamnati 'yan demokradiyya su baka mota, wai su zo suka maka 'yan sanda suna gadin ka, wai sai ka hajji da umara, wai ka zo kuna cin abinci da su. Wallahi tallahi ƙarya, ba taɓa yi kuma ba za a yi ba. Shi yasa alamun gane za ga wannan malaman shaidanu ne, Ba su da wani amfani, daga tumbi sai me, sai katar riga, iya su kenan. Wala ba abin da ya su da addinin musulunci. Wala ba inda za ka karanta tauhidi yan demokradiyya su rungume ka, yan demokradiyya suna da kai, wala ba zai yi ba. So dama kai tauhidin naka bai da demokradiyyar nan ba. Tauhidin naka daman sai ya yaƙi demokradiyyar, sai ya kai ta ƙarshe. To kai kuwa za a yi a ce maƙiyinka wanda ya san za ka yaƙe shi kuma ku zama lafiya? Ba za ta zama lafiya ba. Suka ce wansuru alihatakum. Duk cikin Qur'ani kana karanta bayan da zai baka mamaki irin wannan. Wai su kona annabi su taimaka waye? Allolin su. Ji haukan banza. Yanzu Allah da za a taimaka Allah ne? Allah da za ka haɗa da hannunka, Allah da za ka zaɓa da hannunka. ‘Yan zaɓe da kuke ba da hannun kuke zaɓen allolin ba, su je majalisa, su je abin da ya su, da hannun kuke zaɓen allolin ba, da hannun kuke haɗa su. Yanzu ‘yan ɗariku kabarin nan wa yake gina kabarin? Su ba suke gina kabarin da hannunsu. To wannan wani Allah ne? Allah da ake bashi abinci, wani irin Allah ne? Yanzu wannan alloli na Annabi Ibrahim ba abinci ya samu an aje musu ba. Yanzu ka je hubba da sauran kaburkan shehunan da ake bauta, me za ka gani? Wani ya je ya aje zani, wani ya je ya aje abinci, wani ya je ya aje kuɗi. Wannan Allah ya cancanta ya zama Allah kuwa? Allah da kake roƙa shi ya ba, kuma kai zaka dinga kai masa? Allah da ake bashi masu gadi. Yanzu Tinubu ba yana da masu gadi ba? A za a bai cancanta ya zama Allah ba. Bai cancanta a ce ya sha'anta muku addini shari'a kuna bi ba. Allah fa bai ba shi da mai gadi ba, shi yake gadin kuwa. Amma sandan ku na majalisa sai an gadin ta. Tinubu zai fito akwai masu gadi. Yanzu ka je kaburkan da ake bauta akwai masu gadi, suna gadin kabarin. Wai mutane su koma dabbobi ne. Ta ina to wannan ya cancanta ya zama Allah? Allah da za a taimaka ba shi ya taimaka ba. Yanzu wa taimakon allolinsu za su yi su kashe waye da kashe Annabi Ibrahim ba su taimaka allolinsu. Yanzu idan layin ka ya faɗi sai ka taimaka mishi ka me ka ɗauko shi. Da kabarin can zai rushe sai sarkin musulmi ya gina wani. To wannan ya isa zama Allah? Wannan ya isa biya maka bukatunka? Me amfanin wannan Allah? Ku gaya min me amfanin wannan Allah ne da ya zo bai iya amfani da kai sai dai kai ka amfani da shi. Sai mala ya ce al'amarin shine walakin al-insana mafturun ala an ya'buda. Yace domin shi Allah ya riga ya tsara halittar ɗan adam cewa dole sai yayi bauta ne. Dan adam ba ran da zai fita daga bauta. Dole dole dan adam sai yayi bauta ne. Haka halittarsa yake. Haka Allah ya me? Haka Allah ya halicce shi. Dan adam ba zai iya zama ba tare da bauta ba. Shi yasa kuke bauta wa Tinubu da Buhari da ƴan majalisu. Saboda ba za ku iya zama ba ne sai kun yi bauta dole. Sai mala ya ce in lam ya'budillaha abada ghayrahu ragman anhu. Wallahi dole sai kai bauta. Amma baka bauta Allah ba wallahi sai ka bauta wani kuma bayan Allah. Dole ne. Amma dan adam ba zai iya taba zama a rayuwarsa ba bauta ba. Ba zai yi ba. Shi yasa ko daji ka je daji ka gani ba kowa a daji, malami bai taɓa zuwa ba, ba wanda ya taɓa zuwa, amma an ka same suna bauta mai wani abu. Ba za su iya ba. Dole sai dan adam ya bauta wani abu ne. Yana da rauni, dole yana neman wajen wa zai koma ya samu sauƙi. Haka dan adam yake. To in baka bautawa Allah ba sai ka bauta mai ɗagutu kuma bayan Allah. Wannan wajibi ne, ba wanda ya fita a cikin wannan. Babu wanda ya fita a cikin wannan. Ko kana bautan Allah ko kana bautan ɗagutu, ko kana bin Allah ko kana bin ɗagutu, babu na uku. Babu na uku. Baka zuwa kai mis, ba a hada mushrikin mu'min, ba da kafirin muslim, ba hada guda biyu. Baka cewa ga wani mutum shi ba rabi musulmi rabi arni, rabi mabiyin shari'a rabi mabiyin ɗagutu, babu. Idan kana bin Allah sai ka zo ka bi wani koda na kwana ɗaya ka zama mushriki, yanzu ba Allah kake bi ba. Haka dole sai mutane sun gane. Sai mala ya ce walau kana ilahan yasna'uhu huwa, sai fa ya bauta ma wani abu, ko da shi zai hada Allah da hannunsa. Da kan kuke zaɓen wanda su halatta muku halatta, su haramta muku haramta, hannunku kuke zuwa kuke haɗa allolinku. Wayancan da hannunsu suke sakkaka wannan allolin da suke saka daga dutse, daga bishiya. Da hannunsu suke haɗa wannan layin da suke amfani da shi. Da hannunsu suke gina wannan kaburkan da suke bautawa. Ku duba wani ɗan adam ya koma dabba ba hankali. Walau kana ilahan yut'imuhu yahrisuhu yansuruhu, ko da kuwa Allah shi zai dinga kula da Allah, Yana gadin Allah, yana ciyar da Allah, yana yi wa Allah wanka. Yanzu kullun sandan majalisar nan sai ya ɗauko ta, ba fa ta iya zuwa wajen da kanta ta zauna ba. Kullun akwai wani tsinanne, shi aka ba wakilci, shi kuma aikin shi kenan. Wani mushriki za ga ya ɗauko sandan yana zuwa yana ajiyewa, kullun aikin sa kenan. Amma kuma an jima ka je kai mata ruku, sannan da ba za ta yi takawa ta yi ta zauna da kanta ba, kai kake kai ta, amma bayan ya ajiye ta da yake mushriki tsinanne ne, sai kuma sai mata ruku sai ya wuce. Yaushe dan adam ya koma dabba haka ne? Lakin yuridu an ya abuda, shi fa dan adam dole dole sai ya riƙe abin bauta. La yastati'u alla ya abuda, dan adam bai zama ya ce ba zai iya, ba zai bauta Allah, bai taɓa yiwuwa ba. Wa antum ta'lamuna al'ana anna hunaka man ya'budu al-fa'al ko fa'ar. Mala ya ce fa zaka sani a zamanin nan fa yanzu akwai mai bautan waye? Bera fa. Ku duba ga dan adam da aka ce Allah ya bashi ni, Allah ya bashi, wa laqad karramna bani adam, Allah ya karanta dan adam. Amma a zamanin mu yanzu akwai mai bauta kyankyaso, akwai mai bauta bera, akwai mai bauta saniya, akwai mai bauta maciji, akwai mai bauta sanda. A zamanin mu yana nan kuma dan adam ne, kuma ka tambaye shi yana da hankali, kuma ya tashi magana sai ka ji yana magana kamar mai hankali, zai sa kaya bai yawo tsirara ba, amma ba zai fita gida sai ya ji ya ma bera mai sujjada. Ka duba ga bala'i da masifa. To na dan adam ya koma dan adam. Sai mala ya ce wa hunaka man ya'budu namla, akwai mai bautan mai shazuma mu fa, wallahi akwai. Kai ka sani fa yanzu babu wani abu a duniya face akwai mai bautansa. To tsabagen fitina da ya faru da masifa, babu wani abu a duniya face akwai mai bautan wannan abu. So shi dan adam haka aka riga aka tsara shi, ba zai iya zama ba tare da bauta ba. Wa hunaka man ya'budu al-hajar wash-shajar wash-shamsa wal-qamar, akwai masu bautan duwatsu da bishiya da rana da wata, ga su nan da yawa. To ko ka bauta wa abin da bai cancanta ba, ko bauta wa wanda ya cancanta, shine waye? Allah subhanahu wataala. Ka daina ganin an ce akwai bauta wa bera kana jin mamaki. Kai yanzu ba malaman kuma suke bauta wa su Buhari da Tinubu ba, su suke bauta wa sanda ba? Me yasa nan bai baka mamaki ba? Professor ne a karatu, ya kware, wata da mahaddacin Qur'ani ne, ya iya tafsiri, amma da kanshi yake cewa jiya wa Allah shirka. Me yasa nan bai dore maka ya baka mamaki ba? Shi yasa malai ka labari cewa shi yasa aka same su Qurayshawa, a cikin su akwai wanda yake ba labari. Wata yana tare da Allah nasa, ya dan ajiye Allah nasa, ya dan yi nisa, kawai sai ya hango kirkice na ma Allah fitsari. Eh, ya ajiye Allah nasa abin da yake bautawa can, sai ya ga mai kyarkeci yana wannan mai Allah nasa fitsari, sai kishi ya kama shi, sai ya je da gudu. Da wannan kyarkeci ya gani sai ya gudu, sai ya bar wannan Allah nasa. Ana zaune wata ran sai abin ya bashi mamaki. Ah, wannan wani Ubangiji ne haka? Ubangiji a ce masa dabbobi suna masa fitsari a kai? Kai, to sai hankalin shi ya dawo. Kai ma ka je ka auna mana, ya zai Allah ya halicci sama da ƙasa, sammai ƙasa, sammai ƙasa ƙasai bakwai, sammai bakwai ƙasai bakwai. Allah ya ce alalahul khalqu wal amru. Allah shi ya halitta gaba ki ɗaya fa. Amma aka ku ɗauko Tinubu yake sa muku doka, ya aka kuke zaɓen yan majalisu suke sa muku doka, ba ku da hankali ne? Me suka halitta a cikin halittan duniya? Me suka yi muku? Su suka kawo muku ruwan sama ko su suka kawo muku hasken rana? Ba fa abin da suka yi muku. Wasu kaskantattun bayi ne ma fa. Amma ba ku bin doka sai dokan da suka sa. Za ku bi ajiye dokan Allah idan ya sa wa nasu. Don kuma an kira ka dabba kuma ka ce ka ji haushi. Me suka yi maka? Me suka halitta? Me Buhari ya halitta? Me Tinubu ya halitta? Me Yar'adua ya halitta? Me suka yi? Ba su komai ba, amma Allah shi ya halicci komai kuma ya ce shi zai doka, ko ce a ba shi zai doka ba, ‘yan majalisu za su yi doka. Don ba kira ku mushrikai arna dabbobi, me za a kira ku? Da ku da masu bautan wa'ancan sandan da masu bautan bera, me bambancin ku? Me bambancin ku? Ina tunanin naka yake dan adam? Ina tunanin naka? To amma da yake babu kishin Allah a zuciya, babu imani a zuciyar nasa, kwata-kwata babu shi, bai ma santa ba. Amma mun sha faɗa, wallahi duk cikinmu Babu wanda zai aure mace, ba wanda zai aure mace Tinubu ya aiko wani daga majalisa ya ce a gidan nan naka shi zai dinga ba doka. Za akwai wanda zai yadda? Wallahi ba wanda zai yadda. Amma sai a cikin halittan Allah kuka yadda Tinubu ya zo ba doka, ƴan majalisu su ba doka. To wani irin rayuwa kake? Ka fi kishin matanka akan kishin Allah fa. Ko baban mama matanka bai isa ya bata doka ba a gidanka. Amma Allah ya halitta ku bar su Tinubu su ba doka, ku bar ƴan majalisu su ba doka. In kai magana a ce ai ba ruwanka, ai kowa yana da ƴanci. Me yasa lokacin da baban matanka in ya bata doka bai sa baka ce yana da ƴanci ba? Wannan shine munafunci da kafirci da ke cikin zuciyar mutane. Ku koma ku je ku yi tunani da kanku, ka zauna kai tunani, ka duba girman halittun Allah, ka duba girman Allah, to zaka daina ganin girman wayannan mushrikan. Ka ji tsoron Allah, zaka daina jin tsoron wayannan mushrikan. Amma in ba koma kai tunani ba, ka koma ka samu abokin ku tattauna, ka ce dan uwa mu duba al'amarin nan, ya za a yi Allah da halitta kuma wasu da ba doka. Shi yasa su wayannan ƴan demokradiyya fa sun rubuta tauhidi ta hanya biyu fa, ta uluhiyya da kuma me, da kuma ta rububiyya. Dan sarki bai cika sarki sai ya ba doka ko? Dan duk kasaitan sarki sai zama ba shi yake ba doka ba, sarautan ya isa? Sarauta bai kai ba, haka suka ma Allah fa. Allah shine al-Malik, shine sarki fa. Amma suka zare mashi sarautan, suka ce ba shi ba doka ba. Kuma wai ba aka iya ba da jininka da dukiyanka akan wannan ba. Sai da kai mushriki ne. Ba ka jin komai akan wannan, bai hana ka bacci ko a jikinka. Sannan ta wajen uluhiyya ibada ce doka. Ita hukunci waye? Hukunci ta Allah ce. Inil hukmu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iya. Ibada ce hukuncin. Sai suka ce sun ɗauke wannan ibadan sai dai a wa wasu kuma bayan Allah ba Allah ba. Kuma kana zaune ba abin da kake ji, sai ana yin wannan karatu sai ka ji suna cewa eh gaskiya ne ba yanzu ba ne, amma ya kamata a yi, sai an yi ƙarfi, sai an yi kaza. In ka mutu kuma ba. In ka mutu me zaka je da cewa Allah? Ko akwai ayan da ce ka cigaba da shirka, in ka yi ƙarfi sai ka daina shirka. Manzon Allah da ya zo shi kaɗai ya zo ko? Abubakar sai waye, sai Sayyidina Ali, sai Khadija, su nawa? Su huɗu. Me yasa ba su jira su ce bar su ƙarfi ba kafin su bar shirka? Ana gaya maka ne ka bar shirka ka tsira da kanka, saboda in ka je gobe kiyama ka samu aljanna. Abin da ake gaya maka kenan. Amma munafunci da shaidan ba zai barka ba. To malam sai cewa kamar tarihi, malam yake cewa wa hina ma aqarru bi hadhihi alhazima. Yanzu annabi bayan ya riga ya galaba a kansu, ya riga ya kafa musu hujja idan jama'a, kamar yadda muka riga muka galaba akan wa'annan malaman da kuke kiransu malaman Najeriya, dukansu mun ce shirka, sun ce shirka. Muka ce to ana shiga dan lalura ko maslaha, sai aka yi shiru, sai aka koma wajen gwamnati da zage-zage, iya abin da za a iya kenan. Amma ai malami ne kai, kana ikirari kai dan Ahlus sunna ne, kitabu wa sunna ala fahmi salafi umma, ba kai ke cewa ba. Zo ka buɗe mana mana, ka gaya mana ina Allah ya ce a shiga shirka sai da lalura, ina manzo Allah ya ce a shiga shirka sai da lalura, ina salafus salih, sahabbai da tabi'ai da fuqahaul arba'a, ina suka ce a shiga demokradiya, a shiga shirka sai da lalura. Amma dan ka rena mutane sai kai ka ce ai kai kake da karatu, kake da ilimi, na ilimin naka yake? Tunda ka kasa bambance shirka da tauhidi, me amfanin karatun naka? Ba shi da wani amfani, ba shi da amfani, ba amfani da zama kai kanka duniya la ban ta yi amfanin da suke tare da kai. Da wayo da basira, abin yana bin mamaki. Fa kama Ibrahim salawatullahi wasalamu alaihim hujja, Annabi Ibrahim sai musu ilzamu hujja, laja'u ila quwwa. To aikin kenan kowane zamani, idan aka buga aka buga aka buga babu me, babu hujja, sun kasa kare kansu, sai a tafi ina? Sai a ɗau mataki a tafi wajen gwamnati a kawo ƙarfi. Haka yake duka kowane zamani. Lokacin da aka zo da abin da ya fi ƙarfin malamai, suka san ba su da hujja, mushrikai, sai su me? Sai su haɗa da gwamnati. Da izala suka ji wuta, suka ji wuta, sai suka fara me? Haɗa gwamnati a kama yaran nan yana da hatsari, zai kawo tashin hankali. Ka ji tsinanne mushriki. Yanzu tauhidin da za a kawo shi da tashin hankali? In ba mushriki ba wa zai ji haushi dan an ce za a yi tauhidi? In ba mushriki ba wa za ji kada hantar shi ya kada dan a ce za a yi tauhidi? Gaskiya kake faɗa, to amma tashin hankali, rikici, waye da waye, arne mushriki kawai.
Ba haka mushrikai suka faɗa ba? Haka suka faɗa. Suka ce za a kawo masifa, Muhammad ya zo da bala'i, zai kawo tashin hankali. Haka yau mushrikan yau su ma suke faɗa. An ce maka za a kawo tauhidi, wai kana tunanin iyalanka, wai kana tunanin duniyanka. To an aka ce za a haka za a zubar da jini, kuma shinkafan da muke samu ba za ta zo ba, dabba kawai. Dabba ne kawai ke rayuwa da ya ci abinci. Ka tashi ana magana kishin Allah, ana magana addinin Allah, wa ke magana duniyanka? Kai ma an kana da hankali ka san Allah, ana magana Allah, wa ke maganar matanka da 'ya'yanka da dukiyar da ka tara, wa ke magana wannan? Ana magana addini wa Allah shirka. Addini wa Allah shirka, zuwa bauta Allah shi kadai. To amma sai suka gudu duka sai wajen gwamnati. Haka abin yake. Ko gobe kai ma ka ce aka fara da'awa, in suka zo dama ba su da hujja, domin duk mushriki ba shi da hujja mai ƙarfi. To da kai sai wuce me? Sai wuce wajen gwamnati. Sai malai ce walidhalika anna nabiyya Ibrahim, nabiyallahi Ibrahim lamma qala lahum bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun alzamahum ahadu amrayn. Malai ke cewa lokacin da Annabi bai ga tsaye musu da hujja ya gama da su, to sai zama fa ba su da kacewa sai dai su yi abu guda biyu. Na farko, al'amru awwal an yaqulu sadaqta ya Ibrahim, la yantiquna wa la yasma'una wa la yudafi'una an anfusihim. Me ya kamata su ce? Sai ce Annabi Ibrahim kai gaskiya, wannan allolin ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana, ba sa iya kare kansu, saboda ana ga mutane. In suka faɗa haka me zai faru? Ai wani abu ne zai faru wanda ya ke cike yake tunanin allolin suna wannan, me zai faru? Zai fita. Yanzu kun san da yawa mutane suka bar demokradiyya sai da suna ji a bakin malaman nan da ake ganin su malamai, suna cewa ai shirka ne, ai shirka ne. Shi ko mai hankali mai ilimi ba dabba ba, in ya ji malami ya ce demokradiyya shirka ne, da gane ya kwashe kayan shi ya bar wajen. Me ya kai mumini wajen da ake shirka? Duk wanda kaga wayannan malamai sun tabbatar shirka ne kuma ga yana yi, to wannan dabba ne, ya fi su dabbanci ma. Da me kake nima? A tabbatar cewa wannan abun bata ne, sun tabbatar maka bata ne, shirka ne. To in ba dabba ba me ya tsare kai a wajen? Ce shirka, to malam aje mu dai ba za a yi da mu ba. To shi yasa Annabi bayan su ma musu haka. Malam ce na biyu, an ya qulu sadaqta ya Ibrahim fa'alahu kabiruhum hada. Ko kuma su ce eh gaskiya Ibrahim kai gaskiya, wannan babban ne yayi fushi ya bubbije kanana. To kaga shi ma suka faɗi wannan ba su tsira ba. Ya za a yi wani Allah ya buge wani Allah kuma? Shi ma mai fitra mai hankali a cikin su zai dawo hayyacin shi. Malai cewa fi kila halataini yakhruju minha Ibrahim salawatullahi wa salamuhu alaihi. Duk dai guda biyun, duk asalin da suka bayar, to Annabi Ibrahim ya tsira. Wa hum uzimu wa atarafu bil ula. Sai suka wayo, sai suka yadda da abu guda ɗaya. Fa qalu laqad alimta ma haula'i yantiquna. Sai suka da cewa allolin nasu ba sa magana. Walakinnahum lamma a'inatuhumul hujja istaqdimu al-quwwa wal batsh. Lokacin da hujja ya kare musu ba inda za su yi. Sun yarda da guda ɗaya, allolin ba sa mai magana. Wani ya da zai bauta Allah da bai magana, amma ran da ya ce allolin ba sa amfanawa ba sa cutarwa, me zai da shi? Bai abin da zai da shi, zai watsar da shi. To sai suka koma mai ƙarfi kawai, suka nuna ƙarfi, haka ake ƙalu, sai suka ce haruquhu wansuru aliyatakum in kuntum fa'ilin. Ku kama shi fa ku kona shi, ku taimaki allolinku in dai kuna da hankali. In dai kuna so na al'amarin naku ya ci gaba, to ku kama shi ku kashe. Haka za a faɗa gobe, haka za a faɗa yau, ko yaushe haka za a ce. Yaron nan ku kama ku kashe, yaron nan ku kama ku kashe. Yanzu ba da kansu wannan malaman suka fito suna magana ba, da kansu Allah ya matsa bakin su suke cewa su suka kawo Boko Haram. Fitinan Boko Haram da kansu suka ce su suka kawo fitinan Boko Haram. Suka ce su suka dinga zuga gwamnati. Suka ce wancan waye sunan shi Muhammad Yusuf a kama shi a kashe, kaza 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 kaza, da kansu suke faɗa yanzu. Saboda sun san ba su da hujja. Da ya zo ai malami ne dan uwanku, ku tsaya da shi mana ku kara. Amma sai suka koma gwamnati suka ce jinin shi ya halatta a kashe shi, zai jawo bala'i kaza kaza. Sai suka jawo bala'in da ya shafi kowa. Da wanda ya yarda ma da wanda bai har arna ma sai da bala'in ta shafa. Kun yi karatu mana. Kun ce kun zama dattoci, kun ce kun zama professors, to me abun tsoro? Ku zo ku baje mutane karatun mana. Ku gaya musu ga inda Allah ya ce su kashe shirka sai da lalura ko maslaha, shikenan karatu ya ƙare. Amma ku je ku ce a kashe abin nan, an yi a baya mushrikai uwanku abin da suka ma annabawa kenan.
Malaman gwamnati aikin su kenan dama. Ƴan majalisar sarki aikin su kenan dama. In aka zo a gagar sai a ce me ku kashe shi fa don ku kare kujeranku. Ku kama shi ku daure don ku kare kujeranku. Shi za duk malam daga yana faɗa da wannan da'awan shi ma kare kujeransa yake. Amma Allah ya yi latti ya faɗi. Dan na rantse da Allah duka su yi latti sun faɗi, wallahi ba su yi nasara ba. Domin ba to zuwa tauhidi tauhidi ya faɗi ba. Wallahi sai dai su mushrikai mabiya gwamnati su faɗi. Shi yasa wannan shine aikin su kenan kowane zamani. Malai ya ce to irin wannan mulkin kama karya ake yi. Haka aka wa annabawa, kai ma kuma haka za a yi maka. Suka ce harruquhu, wace wa mislu ma qalahu fir'auna li Musa. Irin fa abin da fir'auna shi ma ya faɗa ke. Je ka bi tarihin annabawan mana, duk haka ne ai. In ya zo ci abota Allah shi kadai sai me sai aka kama a kashe. Akwai annabawa da yawa da aka kashe su. To kai kana tunanin duk ka kashe wani mai da'awan tauhidi kana ganin asara yayi? Me yasa mutane ba su da hankali, ba su da tunani? Na zo na ce abu Allah shi kadai, kar a ɗauki hakkin Allah a ba wani, sai ka ce za ka kashe ni, sai kashe ni. Kai za a tunanin ka ni asara ne? Kai da kashe ni saboda demokradiyya ba ka tunanin ka kai asara? Amma da yake mutane sun riga sun koma dabbobi, addini ya koma bako, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya koma bako addini. Yanzu wannan maganganu da muke faɗa wani yana nan wani munafikin mushrikin kamar an kyasta ashana an sa fita a cikin zuciyar shi, yana nan yana zufa, wai za a tada rikici, za a tada fitina. Shi mai zaman lafiya a wajensa shine a Allah shirka ya ci shinkafa, shi shine zaman lafiya a wajensa. Da yake mushriki jakin dabba ne, ana Allah shirka, ta ina shinkafa zai maka daɗi a baki? Ta ina mota zai maka daɗin hawa? Ta ina iyalanka su maka daɗi? Ta ina yaranka su baka farin ciki? Amma sai da babu kishin addinin, babu imani a zuciya, shi kishin shi iyalansa ne a gabansa, kishinsa duniyarsa ne a gabansa, zai iya komai don duniyarsa ya tabbata, amma ba zai iya komai ba don addini ya tabbata. Tur da irin wannan rayuwa. Mala ya ce irin haka aka ma Annabi Musa. Fir'auna ya ce Annabi Musa, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin. Yake cewa Annabi Musa, wallahi in ka kuskura ka bauta wani Allah koma baya ka banni, ya ce wallahi sai na kulle ka, sai na daure ka. In ji waye? Fir'auna ya ga Musa, kai ma haka za a faɗa maka yau. Za mu turo sojoji DSS, 'yan sanda su kawo ka su kulle, ka ji sakare. To in kai wannan kayi me kenan? Ba jiya kuka muka ji labarin wayanci ashabul ukhdud ba? Ku yi irin nasu mana. Shi jahannama ya hada a nan duniya, wuta rami ya hada ya sa wuta, ya ɗauko duk garin yan garin gabaki ɗaya a ce fada ko ka dawo addinin ka, ko ka bar musulunci ko a jefa ka. Duk yan garin suka shiga cikin wutan, kuma kana karanta a Qur'ani. Amma da yake kana karatu ne ba da dabburi, ba shi da amfani, baka san me ake faɗa ba. Duka suka shiga wuta. Wata mata ta zo da goyo, sai take mai ja da baya, jaririn hanta ya ce mama shiga, kina kan gaskiya. Suka shiga wutan suka ƙone, suna ina? Suna aljanna. Kai ne dabba kake tunanin cewa wai dan an kashe mutum akan tauhidi ko akan addini wai asara, baka san me kake yi ba. To haka aka cewa Annabi Ibrahim, Annabi Musa, ko ya dawo ya bi Fir'auna ko me, ko a sa 'yan sanda sojoji su kama su kulle. Shi fa ɗan duniya yana ganin ya gama kaiwa makura kenan fa. Yana ganin ya gama maganin ka kenan, yana ganin ya gama cutar da kai kenan. Ya sa a kulle ka ko ya sa a azabtar da kai ko ya sa a kashe ka. Shi har munna yake yi. Yana ganin ya kai ƙarshe kenan, ya kashe, ya sa an kashe, ya ji daɗi kenan. Sakare. Kuma duk inda ya kashe fa mai wa'azi, shi bai ka shekara 50 a duniya, shi ma ya mutu. Haka aka yi mutane na hankalin sa yake. Kuma ka manta lokacin da Annabi Ibrahim ya kira babansa fa. Sai ya ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannak. Uba da ɗa fa, kuna ɗauka al'amarin tauhidin al'amari mai sauƙi. Kana ɗauka an kace za ka yi tauhidi ba za a kalle ka. Uba da ɗa fa, uba da ɗa. Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara, zo ka bi Allah, ka fice wa dagutu. Ya ce Ibrahim zan kashe ka. Shi fa ya fesa. Shi fa ya rene shi. Amma akan tauhidi ba, ya ce zai kashe shi. To kai yaushe kake tunanin cewa za ka zo ka kira mutane ku zo ku tauhidi kuma su kawo maka kaji da shinkafa a baka komai ka ci, ta yaya za ka wannan tunanin? Dan mutane suna karanta Qur'ani babu tadabburi.
Suna mishi karatu na dabbobi na marasa hankali. Amma kai da karanta wannan ayan a Qur'ani ba sai ka ɗau hazama ba, ka gane cewa lalle al'amarin ba ƙaramin al'amari ba ne. Muhammadu Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ya zo garin Makka da addini, me sunan shi? Al-Aminu. Amma da ya zo ya ce addinin fa, sai ga sun cire masa haƙuri, sun fasa masa fuska. Sai ga malami ya ɗauko kisan wai yana kuka. To me amfanin kukan da kai? A inda aka fasa manzon Allah fuska kan addini, kai ma mu ga an fasa maka fuska akan addini, shine kai amfani da aya. Amma dan ka ɗauko ayan kai kuka, kukan banza, kukan gobe kai. Allah bai sako maka da ayan nan ka ji kai kuka ba ne. Allah ya bar maka ayan ka same ta nan kai aiki da ita. Amma da yake mutane sun koma ƴan duniya, sun koma mushrikai, dabbobi, shakka, babu tauhidi a zuciyarsu, ba su ma san girman Allah ba, sa kishin Allah. To haka Annabi Ibrahim fa, baban sai ce zai kashe shi. To kaga idan wani ya ce zai kashe ka kan tauhidi, kaga ya makara. Tunda mu muna tarihi, baba da dama, baban ya ce zai kashe dan. Muna tarihi al'umman da suka ma manzon Allah shaida da al'aminu, gashi su suka nima suna so su kashe shi. Sai da me? Sai da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ƙarya kake kai amfani da wannan kalmar ka zauna lafiya a kowane zamani kake. Wani zai zo ce maka ai to ai muna addini. Ba gashi yanzu ana azumi muna azumi ba, wa ga maka azumi shine addini? Wa ga maka sallan da kake shine addini? Da bature ya san wannan sallan da azumi kake zai maka amfani, an ga maka zai baka yi ne? Wallahi sai da suka zauna suka tabbatar cewa sallan ka da azumin ka ba zai maka amfani ba, auren ka da kake yi ba amfanin da zai maka, sai suka ce ka yi. Shi ma sallan ai ba ta manzon Allah yake ba. In ka takura mata ka ce ai ta manzon Allah, ba rikici za a yi ba. Malam, duk wani ɗan demokaradiyya daina sallah fa. In ka san kana zaɓe ka daina sallah. Azumin da ake kana kishin ruwan banza ne. Ka je ka sha ruwa ka ci abinci abinka. Wani matanka da kake zama zaman su na kuke zaman mushrikai ne, ba ku da wani amfani. Ka dai ma kanka wahala da Allah. Ka tsaya kai more duniyanka, dan ka je lahira wutar jahannama za ka sha ba kai ba fita. Dole sai kai addini. Ba a ranar da al'umma su ce ya ilaha illallah a zuwa lafiya. Ba za a taɓa yi ba. Ba za a taɓa yi ba. Wannan shine sunan Allah. Sai haka lokacin da ga ana bala'i, ana kama ku ana kashewa, ana kama ku ana yankawa, to lokacin kuke addini. Amma lokacin da gwanku a cikin ɗakin matanku, kana shan AC abin, kana ƙara aure, kana haifo ƴaƴa, ƙarya kake munafiki, ba addini kake ba. Ba addini kake ba. Kawai kana neman me? Kana jin daɗin duniyan ka ne kawai. Gama ka ji daɗin duniya ka je ka ji da Allah. To yanzu sun riga sun gama yanke shawara, kowa ya yarda an sa hannu cewa Annabi Ibrahim za a masa, za a ƙona sa. Sai malai ya ce ilqawu Ibrahim fin nari. Lokacin da za a jefa Annabi Ibrahim a wuta. Malai ya ce ash'alu naran azimatan. To bayan sun kama Annabi Ibrahim sun kulle shi, sai suka fara me neman makamashin wuta, suna haɗa wuta, suna iza mai makamashi. Malai ce sai suka kunna wuta, wuta mai girma. Aradu an yuharriqu Ibrahima alaihi salam fiha. Sun riga sun yanke shawara cewa za su kona Annabi Ibrahim a cikin wutan. Me yasa suke so su kona shi? Saboda ya musu sata? Saboda ya ci kuɗin su? Saboda me? Saboda ya ce la ilaha illallah. Saboda shine fa. Amma ai to nawa ai duka mu zo mu tafsiri ko mu kisa Annabi Ibrahim malamai suka yi. Sai dai kawai zo kanta an kuna Annabi Ibrahim, sai mai kuka ya kuka, mai hawaye hawaye, a tashi a wuce. Mashirmantan banza da wofi. Baka taɓa tambayar kanka me yasa kona Annabi Ibrahim ba? Me yasa jiya ba su kona shi ba? Me yasa kafin lokacin ba su kona shi ba? Sai da ya zo ce la ilaha illallah, ya imani da Allah, ya kafa cewa dagutu. Kai ma yau in kai sai sun kona ka. Sai sun kore ka a garinka, sai sun kore ka a gidanka, sai kuma daji da zama dole. Kai kuma da yake dabba ne, ka gomaci rayuwar duniya, ba ka so ka je ka bauta Allah, ba ka so ka sha wahala. To shi yasa yanzu kullun aka zo kisa Annabi Ibrahim, kwakwalwanka ya koma, me yasa suka kona Annabi Ibrahim? Me yasa kafin lokacin ba su kona shi ba? Sai ka ce me ya zo ya ce abu Allah shi kaɗai ya kafa cewa ɗagutu. Wannan shine dalilin da yasa me suka kona Annabi Ibrahim. Amma da Annabi Ibrahim ya shiru ya ce to a shiga a gyara dalar lura, to dama za su ba shi dala, su ba shi abinci, su kai shi aikin haji da umara, a gina mishi makaranta, a gina mishi masallaci, duk wannan za su yi masa. Amma da ya ce ba za a shiga a gyara ba, Allah za a bautawa ko an ki ko an so, sai aka ce me ku kama ku kona. Shi yasa yanzu dan uwa ka riƙe a kwakwalwanka. Duk lokacin da aka zo kisan wani annabi kaji ya sha wahala, Ka tambayi ƙwallonka me yasa aka ma annabin nan wannan abin da aka yi masa. In kana da rabo za ka gane cewa saboda me imani da Allah da kafircewa ɗagutu ne. To kai ma sai ka kiyasan kanka, kai ma in za ka yi wannan abin da suka mishi shi za su yi maka. Haka sunnan Allah take, sunnan Allah bai canjawa. Kullum haka rayuwar namu take, kayan aiki ne kawai ke canjawa. Wata ila shi yanzu sai da aka sa wuta kaza kaza, mu ko yanzu akwai kayan wuta kala kala, za su iya sa lantarki su lantarke ka. Duk ɗaya ne, duk abin ɗaya ne, ba wani bambanci. Wannan ita ce sunnan Allah, wannan ita ce rayuwa. Malai ya ce wa qad zakaru anna al-mar'ata kanat idza maridat nazarat in shufitu la ajma'anna hataban li harqi Ibrahim. Malaman tarihi suke cewa fa sai ta kai fa idan mace ta rashin lafiya sai ta me, sai ta bakace da cewa Allah nasu idan ka warkar da ni zan je daji in saro itace, itacen da za a kona Annabi Ibrahim. Ku sa fa akan ku duk duniya fa Annabi Ibrahim shi kaɗai ne a lokacin. Duka ba shi da mabiyi, shi kaɗai ne. Kowa a garin ya ƙosa a kashe shi, kowa a garin ya ƙosa a ƙona shi, saboda me? Sai da ya ce a kafa cewa ɗagutu ya imani da Allah. Kai ma ka yi tashi yau a garinku ka ce al-kufr bil tagut wal imanu billah, wallahi limam da kake jira cewa shi limamin Ahlus sunna ne, shi zai fara kai ka wajen gwamnati. Haka sunnan take, shi zai fara cutar da kai, duk wani alkhairi da zai biyo maka shi zai fara rufe ƙofa. Shi yasa ƙoƙari ka mutu akan wannan dan uwa, kai wa shine kai wa kanka me, kai wa kanka gata. Wallahi idan ba akan wannan ka mutu ka mutu mushriki arne baka da amfani. Ko duk daɗin da ka ji a duniya, ko ka fi kowa kuɗi a Najeriya, ko ka fi kowa yawan iyalai da mata, wallahi kai aikin banza. Ka rayu ne ka rayuwan banza, rayuwan dabbobi. Wallahi in ka mutu ba ka fice wa ɗagutu ba, na rantse da Allah ba kai ba aljanna har abada. Shi yasa mun sha faɗa dan uwa, ba za ka shiga aljanna ba sai ka addini na Annabi Ibrahim. In kuma za ka yi addini na Annabi Ibrahim, wannan abin da ya samu Annabi Ibrahim zai same ka. Sai ka zaɓa kanka duniya ko lahira. Hatta qalu, har wasu malaman tarihi suke cewa innahum ash'alu naran azimatan bihaythu innahum lam yastati'u an yaqtaribu minha liyulqu Ibrahima fiha min shiddati harriha. Malamai suka ce wutan da aka kunna wutan sai tsabagen zafin wutan sai ya kai ba sa iya zuwa kusa da wutan ma. Ka duba gani fa, mutum ɗaya fa sai ka ce da za a ƙona gari fa, mutum ɗaya fa za a ƙona fa, akan me? Akan ya ce la ilaha illallah. Amma wutan sai da aka ce ‘yan garin ba sa iya zuwa kusa da wutan saboda tsabagen mai zafin wutan. Da me suke amfani? Manjanik. Shi suka ɗauko wani abu da ake amfani shi da ake yaƙi, shi aka ɗauko aka sa Annabi Ibrahim a ciki, sai aka me? Sai aka wulla shi. Kamar kai ne yanzu idan suka haɗa wutan, suka haɗa wutan, sai zama ba su iya zuwa kusa da ita ba, sai a sa ka a sama helicopter, sai an zo daidai tsakiyar wuta sai a me? Sai a sako ka a faɗo ka ciki. Sai ka kissa wannan, sai ka kissa wannan a rayuwanka. In dai za ka yi addinin musulunci, wannan bala'in sai ya same ka, wannan masifan sai ya same ka, ko ka shirya ko baka shirya ba. Sai malam ya ce Allah yake cewa walaqad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum. Ba wanda ya ce wa'annan 'yan demokradiyya da wannan mushrikai da 'yan ɗagutu ba su da makirci, suna da makirci. To amma mu imanin da muka yi shine mai duk makircin su bai tasiri ba sai da izinin Allah. Shi yasa Allah ya ce sun haɗa makirci, amma mai Allah na kallon makircin da suka yi. Wa makaru makran wa makarna makran. Allah ya ce suka kulle nasu kulle kulle, mu ma muka mai, mu ma muka warware nan makircin da suka yi. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah. Mushrikai mabiya ɗagutu kullum da masu kiran kansu lafiya da masu kansu izala kullum suna nan suna makirci. Ta yaya za a ga bayan masu da'awan tauhidi kullum? To amma Allah yana mai warware makircin nasu. Wallahu khairul makirin. Allah shine mai warware makircin makirai. Allah ya ƙara cewa fa aradu bihi kaidan, sai suka nemi masa hallaka Annabi Ibrahim su kashe shi. Faja'alnahumul asfalin. Allah ya ce sai muka mai da su kaskantattu, ba su yi nasara ba. Ko da fa sun kashe Annabi Ibrahim, ko da Annabi Ibrahim ya mutu ba su yi nasara ba. Bayan ma kuma Allah mai bai ba su ma ikon ma kashe shi ba. To ashe kai mumini sai ga cewa ashe mutuwa rai ba ta mutuwa sai da izinin wa? Sai da izinin Allah. Rai ba ta mutu da izinin Trump ba fa. Trump, Donald Trump ba shi da izinin ya sa a kashe, ba shi da shi, bai sai ɗauka rai ba. Tinubu bai sai ya ɗauka rai ba. Ba wanda ya sai a ɗauka rai sai waye? Sai Allah subhanahu wataala. Ƙarya kake, baka da wannan imani ne a zuciyarka.
Amma ka da wannan imani, ta aka ji tsoron su? Bindiga aka zo za a harba, da izinin wa take tashi? Da izinin Allah fa. In a harbe ka, sai Allah ya ga dama kwanan ka ya kare, ya kare fa. To Allah subhanahu wataala ya ce duk suka gama nasu makircin, mu kuma muna nan muna kallon su. Sai mala ya ce alqu Ibrahim alayhi salam fin nari fa qala hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kalmomi wajen biyar ko shida fa ya faɗa. Ku duba da aka ɗau lokaci ana haɗa wutan, amma suna jefa Annabi Ibrahim a cikin wutan sai ce mai hasbi Allah wa ni'mal wakil. Shikenan. Ya ce Allah ya isa mu, kuma babu abin da ya kai dogara in mai mutum dogara ga Allah. Ka ji fa, shi yasa an kana da imani malam, in kana da yaƙini, ba wanda ya cutar da kai. Ba bindiga ban aka zo da rocket aka harba, in kai mai imani kace hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai dan kwanan ka ne ya kare. Wallahi in kwanan ka bai kare ba, abin yana zuwa gaban ka zai mutu. To yaushe mutane za su samu wannan imani? An koya maka tauhidi, ka rena Allah. Da sunan sunna ka rena Allah. Baka da alaka da Allah. Baka san Allah ba, baka da ma'arifa. Kwata-kwata kai ba wani shauƙin Allah a zuciyanka, baka ma san shi ba, baka jin shi a ranka kwata-kwata. In an taba ka da sunan izala, da sunan sunna, da sunan salafiya, da sunan tauhidi, wanda aka halaka mutane. Wayannan masu kirarin salafiya, izala, ba in ba da girman kai ba abin da suke wa Allah. Bai iya tsayawa fa minti 30 ga Allah ba. Ba zai iya ba. Yana ganin ai shi yanzu dan izala ne, shi yanzu salafiya ne, shi yanzu ai bai kaza, shikenan. Yaushe rabo ka ɗauki awa 3 ka tsaya ka bauta wa Allah awa 3? Ba za ka iya, kana jin girman kai. Ai na hannu Ahlus sunna, ai mu ne Ahlus sunna. Wa ga maka aka Ahlus sunna suke? Ka je ka bincike tarihin Ahlus sunna mana. Malami zai da awa 10 yana zikirin Allah. Awa nawa ka taɓa yi kana zikiri? Da sunan mai tauhidi ba, da sunan sunna, da sunan salafiya, da sunan izala aka hallaka jama'a. Ba sa jin Allah a cikin zuciyarsu, ba su da yaƙini game ga Allah, ba su da imani game ga Allah kwata-kwata. Yu'minuna bi zahiri hayatid duniya, duniya kawai suke imani da shi. Shi yasa duk wayannan masu salafiya wa duk sun ba fa yanda rukusan duniya. Duniya ne kawai a cikin zuciyarsu suka imani da ita. Amma in ba haka ba malam, kai da kake da Allah, ya kake tunanin wani zai iya cutar da kai? A wallahi ba zai iya ba. Wallahi sai da izinin Allah. To ku auna yanzu, ku duba ku gani, an jefa na Ibrahim a wuta sai ce me hasbiyallahu wa ni'mal wakil, shikenan abin da ya faɗa. To amma da yake akwai yaqini, akwai imani, sai malai ce Allahu akbar. Malam abin ya ba da mamaki. A ce ga wuta tana ci, wasu suka ce har tsuntsu bai iya wucewa ta sama ba sai ya faɗo, sai tsabagen zafin wutan. Amma annabi ba ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Malam ya kabbara malam. Mumini kenan. Shi kullum al'amarin Allah, Allah ya riga ya cika zuciyar shi. Soyayyan Allah da girmama Allah yana cikin zuciyar shi, ya cika ya yi kwatsir, bai tsoron kowa, bai shakkan kowa sai Allah subhanahu wataala. Sai malai ya ce al-mu'min as-sadiq at-taqi an-naqi al-mukhlis. Kaji sufofi. Malai ya ce mumini na gaske, mai gaskata al'amarin Allah. Na gaske. Yanzu kana zaune da wasu kuna hira, za su ce maka kai bin Muhammad fa inda demokradiyya na akwai ƙarfi fa. Wallahi muna tsoro ka su da kai fa, akwai yan sanda, akwai kaza. Sai in dariya ce a'a, Allah ba su da ƙarfi kuma wallahi za mu yi nasara a kansu. Sai ka kwalwan shi ya kasa ɗauka. Ce in dai ka dai fa a hankula. So da ba mai babu tasdiki a zuciyarsa. Shi a wajensa wanne yan demokradiyyan sun fi Allah makamai, yan demokradiyyan sun fi Allah ƙarfi, yan demokradiyyan sai abin da suka ce ya faru zai faru. Wallahi mu ba haka muke ba. Wallahi tala in ka ga ba mu nasara ba, wallahi muka sauka muka bi duniya, mu ma muka shiga wancan mushrikai in a shiga a gyara. Amma wallahi in muka tsaya, wallahi tala ba abin da su da suke fi kowa rauni ma. Malai ce attaqi annaqi almukhlis, bawa mai tsoron Allah, mai farar zuciya malam, mai ikhlasi. Kana da wannan sifofin? Ko kuma an ce kai dan salafiya ne shikenan, ka sa suna Muhammad As-Salafi shikenan, ko Allah baka sani ba, babu ikhlasi, ba ma Allah a zuciyanka. Malai ce allazi imtala qalbuhu yaqinan wa imanan billahi azza wa jalla, shine wanda zuciyar shi ya cika da me, da yaqini da imani da Allah subhanahu wataala. Yau abin da muka rasa kenan.
Domin da ka da imani, ka da yaƙini, in aka ce maka ka zo a ga bayan demokradiyya, ranar za ka kwaso kayan ka ce malam na za a je. Saboda ka san ba kira ka kan bata ba, ka san ba kira kan asara ba, kuma ka san tabbas kai za ka yi nasara. Amma babu yaƙini, babu imani, shirka malam, shirka da shakka ya cika zuciya. Wannan yan demokradiyyar sa anya za ku iya, ni dai ina ji muku tsoro, ka ji mushriki. Tsoron me kake ji? Baka da cewa Allah shi zai galaba a kansu ba ne, ko ba karanta Qur'ani ba ne? To ya karanta amma shi bai jin abin da ya faɗa, ko ma ya ji ya waske, bai mai da hankali akai ba. Sai haka dan uwa, in ka samu wannan siffofi da wannan malami ya kawo, ya zama kana da yaƙini, kana da imani, zuciyanka ya cika, ka gama. Baka da matsala duniya lahira. Baka da matsala. Inda muka su ɗauko ka, su kira babban mahauci, a yi layya da kai, a yi gunduwa gunduwa, a tsire da naman ka, zaka ji kana farin ciki ne abinka, kana murmushi, baka da matsala. Saboda ka san baka yi asara ba. Amma malam ina, yanzu wannan katin da muka yi da gobe za a zo a tattara ni, jibi ba da zai zo nan. Kowa ya gudu. Ce a to ya da mun shi ya jawo kansa. Amma masa magana ba, wannan maganganun ya daina faɗa, ya daina faɗa. Ba nan ƙasa aka kashe Jafar ba, wasu munafukan malamai suka ce ai bakin shi ya ja masa. Wani ma muna hira shi akan kashe Albani, ce a ai sun mai ya dan daɗe ai. Wai a cinta ya kamata su kashe shi, ai shi ya jawo kansa. Ka ji fasar tsabagen dabbaci. Su mutane ko duniya suka yadda da shi. Ina malam, ba kai asara ba. In za a zo a yi gunduwa gunduwa kai ba kai asara ba. Asara shine ka mutu a kan rayuwar dabbobin da kake kai. Daga duniya sai ina, daga tumbi sai farji, shikenan. To wannan shine rayuwar asara. Wala ku shaida wa duk wanda ya mutu a irin wannan rayuwa ya mai ya zama ya mutu akan rayuwar asara, ya mutu a mushriki. Malam ka tashi a gwagwarmaya da kai mana. Ka tashi ka je gaban Allah, Allah tambaye ka wani gudunmuwa ka ba addini. Ka ce Allah na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Amma ka je gaban Allah baka da abin da kai wa addini? Ba abin da kai wa addini. Kawai ka zo kai addinin ka daga iyalanka shikenan sai cikin ka. Shine addinin ka. In addini ya yi kyau to ya samu kuɗi. In addini ya yi kyau to ya ƙara aure. Shikenan kawai matsalan shi ba. To dole mutum ga ganin rayuwa kuwa yana mana kunci, dole ne. Ba ran da rayuwa za ta yi mana kyau. Sannan muka dawo bayin Allah, zuciyar mai cika da imani, ya cika da yaƙini. Yaƙini shine duk abin da Allah ya faɗa ka tabbatar 100% haka yake. Wannan shine yaƙini. Allah ya ga ya ce wanda ya shirka ba zai shiga aljanna ba. 100% haka abin yake. Baka da hukunto, baka da shakka ko ɗaya ciki. In kai shakka fa ka zama arne. Allah ya kawai duk wanda ya mutu akan hanyarsa, Allah subhanahu wataala ya ce ba mutuwa yi ba, Allah zai raya shi, Allah zai sa shi aljanna. Kai imani 100%. In ka da wannan me naka na tsoro? Amma baka yadda ba, kuma ba laifin mutane ba ne, wannan tsinannun malaman na gwamnati ne. Ba su da karatu kullum, sai dai a zo a tara mutane a mashi karatun ga abin da zai matansa ta so shi, in mata ne ga abin da daga aure sai jima'i, shikenan karatun. Kullum sai abin da ke warware alula, abin da ke warware sallah, amma bai ga abin da ke warware imani ba. Shi za ku ga an yi ci gaba. Ba a taɓa zamani a ƙasan da aka samu malamai fa wanda suka san karatu in wannan zamanin, amma kun ga al'amarin ya gyaruwa. Saboda sun ajiye asalin sun ɗauka me, sun koma karnukan 'yan dimokuraɗiyya suna musu bauta. Malai ce yaqulu hadhihi kalma fi hadha alwaqt alharj. A wannan mataki fa Annabi Ibrahim yake faɗan wannan kalma, shine hasbiyallahu wa ni'mal wakeel. Yace yara al-mauta bi ainihi. Sai da Annabi Ibrahim ya ga mutuwa fa kiri-kiri fa. Ka san mutuwa za ta faɗanta. Eh, sahabbai haka suka dinga faɗa, suka dinga faɗa. Da Allah ya ce ga jihadi, Allah ya ce gashi suna ganin mutuwa, haba, sai hankalin sai fa fita a cikin su. To shi sa ita wannan kalmar ka kiyaye dan uwa, ba a faɗanta a gadon matanka. Ba ka zuwa gadon matanka kwanta ka ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil, me zai faru? A ana faɗanta lokacin da bala'in ta zo 100%. Ka zo ka tsere tauhidi, ka karantar da mutane tauhidi. To lokacin da aka kama ka za a harbe ka da bindiga, sai ka ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. In Allah ya ga kana da kwanaki gaba, bindigan ba ta cutar da kai ba. In kuma Allah ya a haka za ka mutu ka samu ɗaukaka, sai ka tafi ka je ka da masoyinka. Dai duk baka yi asara ba. Ba inda za ka yi asara kowane hali, ko da an kashe ka ne, ko da ba kashe ka kai ba asara ba ne a wajenka. Sannan ma shi fa mai da'awa na tauhidi fa, shi fa burinsa a kashe shi fa. Su ba su gane ba ne 'yan demokuraɗiyya. Mu burin mu a kashe mu ne, ba wai burin mu rayu ba, mu zauna mu maka me. Ai burin mu a ci gaba da wannan, ku zo ku harbe mu, shine ma abin da muke so. Mu ba burin mu zo mu zauna a duniya mu maka me.
Me a duniya? Me kake yi a duniya? Bacci ce kullun kana yi, abinci ne kullun kana ci. To me ya rage maka a duniya? Shi sa su ba sa gane, su sa ganin su sami mai da'awan tauhidi, wai suna me, suna azabtar da shi ko suna so su kashe shi. Wasu suna ganin wai inda yake son, inda suke son duniya haka yake son duniya. A'a, shi mai da'awan tauhidi bai son duniya. Kai ne mai kare da'awan tauhidi, shi kake son duniya. Mu yanzu ka kashe mu, Allah daɗi za mu ji, daɗi za mu ji. Shi yasa mu mutuwan muke so, kai ne baka son mutuwa. Kuma kai din ma da baka son mutuwa, wallahi sai ka mutu. Shi yasa aikin banza kake yi. Sayulqa fi hadhihi an-nar al-azim, hasbiyallahu wa ni'mal wakeel. Ana jefa shi a wannan wuta, sai Annabi Ibrahim ya faɗa hasbiyallahu wa ni'mal wakeel. To Allah ya kaddara lokacin shi bai ba. Qala Ibnu Abbas radiyallahu anhu, Ibnu Abbas yake cewa hasbiyallahu wa ni'mal wakeel qala ha Ibrahim lamma ulqiya fi an-nar. Wannan kalma ita ce Annabi Ibrahim faɗa lokacin da aka jefa shi wuta. Wa qala ha Muhammadun wa ashabuhu sallallahu alaihi wasallam lamma qila lahum inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. An gama yaƙin Uhud fa, duk abin da ya faru ya faru. Sahabbai da manzon Allah sun koma su dawo gida, sai aka ce ai ga annanan sun juyo da rundunoni kala kala. Kawai manzon Allah sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Shi yasa dan uwa ba a faɗin ta sai a lokacin masifa. Wani masifa ba fa na shinkafa da tuwo ba. A'a, masifa ka zo ka da tauhidi, makiya sun zo sun taru, to sai ka faɗi wannan kalmar sai Allah ya kama ka ɗauki. Amma kawai kana zaune ba abin da kai, zai ka ci hasbunallahu wa ni'mal wakeel akan me? To me kai? Sai ka tashi ka gwabza tuko, sai ka nemi me? Sai ka nemi taimakon Allah. Haka yake. Sai haka nan za mu dakata in Allah ya abin ga faɗi Allah wa muladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? Na'am.
Wannan da wannan ɗalibai ne da dama za su iya gane. Kuma mutuwa kusa ne.
Eh?
Zan naka mutuwa kusa ne.
To ai dama mutuwa a kusa take. Ko tana da nisa ne?
Mutu bai kawo ta ba.
A'a, ko tana nisa ne? Me Allah ya ce? Qul innal mauta alladhi Kullum fa kuna karanta fa a sallah.
Tafiruna min.
To,
Amma ba ra'ayin mutane so kai ta nesa ne.
Shi sa yanzu muke kawo musu ita kusa. Sai mu kawo musu ita kusa. Yanzu ba jiya wani ba an kwanta wa tashi da shi ba. To shi me yayi? Addini ya tsaya ya mutu. Ha? To ka gani?
Yanzu malam da kana yi karatu ne a sauran.
Eh.
Yanzu masallacin da ne.
A to kaga kuma ai za mu shekara 100 kuma ba ranar canji. Shekara 100 za a ta yi ba ranar canji. Shekara 100 za a ta yi.
Ai mutane ba mu da yawa.
Ya?
Ba mu da yawa.
Ai dama ba za a yi yawa ba. Ba ji manzo Allah ya ce ba, badal islamu ghariban wa sayaqudu ghariba. Manzo Allah ya ce musulunci zai fara bako, ba irin bako naka da yake zuwa ba. Ta yaya musulunci ya fara? Mutane biyu. Ya ce to za a koma zamani mutane biyu su yi addini. Yanzu amanan ci alamun cewa musuluncin ya zo ƙarshe ne, shi za ka ke gani masu yin shi ba su da yawa. Eh? A, na mun ba cin ƙa'ida mu. Wannan mizani ne na mushrikai na jahiliya. Su suke aunawa da me yawan mutane. Ya ga an zo an cika mutane 100 a kabbara. Amma fa arewa ban ga ta mutane 100 in Allah da 20 kana musu loma. A arewa malaman suna shan wahala, ku je ku zauna su. Duk malamin da ya gan shi a majalis masallaci ya zo a cika waje da ciki, ko ya musu loma ko su jefa shi su haɗa shi da 'yan demokradiyya yana kawowa yana ba su. Ai ko malamin da ake bi, na rantsi da Allah ba dan Allah ake bin su ba. Wallahi hidima suke wa ɗaliban arewa suke bin su. Akwai wani malami da aka zo a gama zaɓen wannan Allah ɗin, ubangijin su Tinubu ɗin da suka zaɓa. Sai aka zo aka ce masa, ya zo yana wa'azi yana cewa ba na ga muku ba, kar ku zaɓa wannan Allah, ku zaɓa wancan Allah zai fi sauƙi sauƙi. Sai suka ce malam me ka taɓa mana? Haka arewan ake ba. Duk malamin ka ga ana bin shi arewa ko wani abu yake yi ba. Cewa suka yi malam me ka taɓa mana, me ka taɓa ba mu? Hanyar banzan ma fa kenan ba. Hanyar shirkan kenan ba, kaji sai malaman sun ba da kuɗi ake bin su. To kai ka ce gaskiya za a yi, kuma sisi baka bayarwa. To ga mu wa zai zo? Ai sai wanda ya Allah ya so shi da me? Ya so shi da rahama. Na'am. Akwai tambayar?
A aka wajen dawo.
Na'am.
Magana Annabi Ibrahim da baban shi. To amma ya ce baban ayi salamu alaikum. Sa astaghfiruka rabbi.
Ai to ai salamun alai kaman zai me? Ai da ya je samu baban.
Baban sai ya fushi, har ya ce zai kashe shi. Sai ce to shikenan aminci, watan a zauna lafiya. Sai ya ce baba je ka ci gaba ka, ni kuma zan je ci gaba da me addu'a. Amma Annabi Ibrahim bai da ya ba addinin baban nasa ba. Bai bi ba. Kuma haka suka ci gaba da yi har ya mutu. Shi yasa lokacin da baban ya mutu ma sai ya daina nema masa gafara. Wannan salamci a eh.
Kamar ya shiga cikin shi ma ya gyara kenan, ko ba haka ba?
A bai shiga ciki ya gyara ba. A ya shiga ciki ya gyara shi ne aka jefa shi wuta. Wuta fa aka sa shi ba. Kuma sai da ya itizali ba. A nan suratul Maryam in ka je da ya zo ya ce zai jure sai ya ce to yanzu ba ni ba ku. Sai da ya fita ya bar babansa. Ai wannan abin da Annabi Ibrahim ya shine Allah ya ji daɗi ya masa sarauta duniya lahira. Irin ya bar danginsa, ya bar babansa, ya bar kowa nasa, ya riƙo ya koma wajen Allah. Sai Allah ya ji daɗin wannan abin, sai Allah ya masa sarauta duniya da lahira. To mu kuma yau aka samu matsala, ba za mu iya barin matanmu da 'ya'yanmu ba, ba za mu iya barin iyayenmu ba, ba za mu iya barin danginmu ba. Saboda me? Saboda Allah. Muna fifita su akan Allah. Shi yasa Allah cikin suratul Tauba ya kawo abuta takwas. Takwas. Yace idan ƴaƴanku da matanku da iyayenku da danginku da dukiyanku da kasuwancinku da gidajenku kuka fifita su akan Allah, Allah ya ce je kai rayuwa, za mu haɗu da kai. Wannan abin su suke halaka ɗan adam guda takwas. Su suke halaka ka. Duk wanda kaga bai tsaya yayi tauhidi, wannan abin ya hana shi. Ai ba wannan abu ne. Wannan abin ya hana shi, yana tsoro kai zo tauhidi ya sha wahala. Shi kuma ya yadda ya sha ya ji daɗi a duniya ya sha wahala ina a aljanna a lahira babu uzuri ne faɗan uwa. Baka zuwa ka ce ma Allah wallahi tsoro na ji. Kasa halaka ni da iyalaina shi yasa wallahi ban kafa cewa tagutu ba. Wallahi talla ka mutu a mushriki ka mutu a arni. Dole ne sai ka addini na Annabi Ibrahim, dole ne, wajibi ne, baka da wani zabi. Allah ya ga ya rubuta, Allah ya ga faranta haka za a rayu. Saboda haka bai shiga ba. Baran baran ma suka da iya baban nasa. Kaje suratul Mumtahana, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi wa ba da bainana wa bainakum adawatu wal baghda'u. Hada baban shi a ciki. Daga yau ba mu ba ku, kuma kiyayya da gaba ya fara har abada, har sai kun zo kun imani da Allah. Haka muka ga mai inda demokradiya da malaman su da ɗaliban su da talakawan da suke zaɓe duka ba mu ba ku, kuma bala'i ya fa tsakanin mu da ku. In kuma ku ci da rayuwa mun samu ƙarfi a kan ku. Wannan shine, wannan kuma shine dole sai kai addinin nan. Amma ka je ka ce kana jin tsoro ko kai ai abun akwai kaza akwai kaza, wannan karatun duk shedan yake maka akan harshen ka. Shi Allah bai ga san wannan ba. Inda ya ce addini, addini shine abin da Allah ya ce. Imani shine abin da Allah ya ce ta ce imani. Sai haka dan uwa baka da wani zabi, baka da wani option, baka da wani uzuri a gaban Allah gobe kiyama idan baka tsaya kayi me kayi tauhidi, kayi fada akan tauhidi ba. Wannan shine. Na'am.
To yanzu misali wala na majalisun nan da suke zuwa wannan sandan nasu gidan nan. To yanzu muka ci muka musulman suka ki shiga. Duka arnan suka shiga tun da an gina Najeriya akan haka. Ba su kama musulman illa ba.
Ba gina Najeriya?
An gina Najeriya akan wannan tsari na majalisa sai da wannan sandan ake doka. To muka ce tun da muka kyamar wannan abun shirka ne muka ki shiga. Muka ki takara ko na sanata ko na House of Rep. Har nan suka mamaye guri. Tunda kuma a Najeriya muke dole. To ba su kawo wani illa fiye da wannan na yanzu ba.
To kaga ainihin mun sha ba da amsa akan wannan. Yanzu shi tsarin wa ya kawo tsarin?
Su suka kawo.
Musulmi ko arni?
Sani arna ne.
To Allah ya ce kamar annabi biyayya ne ko kuma ya ce ka musu biyayya?
A Allah ya biyayya.
A'a, su yanzu in arni ya kawo maka abu, zaka masa da'a?
A'a.
To ka gani tun farko ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Ai tun farko wannan mazajen da kuke kiran su wane ne su suka sa ku a cikin wannan kafircin ai. Ai su din ne lokacin ba za su da'a domin haramun ne kai da'a. Sannan abu na biyu, idan yanzu aka zo nan anguwan aka buɗe gidan karuwai, kaga ai shirka bai kai karuwanci ba ko? Zina bai kai karuwanci ba. Aka buɗe gidan karuwai. To kuma gidan karuwan zai mana illa ko zai mana illa ba?
Zai ma.
To yanzu Allah shiga gidan karuwan zaka yi ka gyara ko kuma ya zaka yi? Shiga gidan karuwan zaka yi kai ma ka dana ka gyara ko kuma ya zaka yi? Me yasa ba ka shiga gyara ba? Amma ai bai kai shirka ba. Kuma shi ma zai mana illa, wata illa ma da yafi na demokradiya.
Amma ga ba malam zai ce ka je ka shiga gidan karuwai ka gyara ko? To ya aka ce ka shiga shirka ka gyara. Sannan sai abu na gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum muna ba da labari da ya zo garin Makka, gwamnatin musulunci ne ko na kafirci ne? Ya shiga an gyara? Me yayi? Ha? To abin da Allah ya ce kai ma kai kenan. Manzon Allah da ya zo sai karanta da al'umma, ya sanar da su Allah subhanahu wataala. Sai da ya shekara 10 yana karantar tauhidi. Sallah ma ba a fara yi ba. Ka san muhimmancin abin. Sallah ma ba a fara yi ba. Sai da wajen shekara 10 kafin aka zo aka fara sallah. Sai zo karantar da mutane mai tauhidi tsantsa har lokacin da Allah ya kai mai yayi hijira ya dawo mai ya yaki wannan ya kusar da wannan dagutan da suke ciki. Sannan mu je ma mu ce maka aya ko irin ƙasa irin lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Madina. Madina shi kaɗai ne? Akwai kabilun Yahuda guda uku a Madina, kuma ba addinin musulunci suke ba. Kamar ka kiyasta ka ce mu ma yanzu akwai mai arna wanda ba su addinin musulunci. To da manzon Allah ya je ya shiga arnancin sun yi? A bai shiga arnancin su ba. Manzon Allah zama ya ce tsakaninmu da ku babu yaki, amma kowa ya je mai ya addinin sa. To mu haka muka yi da annan Najeriya. To akan an ce Najeriya ba ƙasar musulmai ne kaɗai, muka ce eh su je su kafircin su mana, mu abin mu yi addinin mana. Saboda kuma abu na gaba da gani shekara 26 kenan ana shiga, har yanzu ba a gyara ba. Kuma kai ma na tambaye ka da Allah Buhari da Allah Tinubu ya fi sassauci, me za ka ce? A'a, ai yanzu Buhari a matsayin Allah yake. A'a, a'a, za mu fassara maka. Ai yanzu Tinubu a matsayin Allah yake. A wajen wanda suka ce a shiga gyara mana. Wajen masu zaɓe, wajen wanda suka zaɓe shi, yanzu a matsayin Allah yake a wajensu. Ita mulki da doka na wane ne? Na Allah ne, shi kaɗai yake, ibada ce. To sai ka je ka dangwala zaɓe, sai ka ce ka da Tinubu ya je doka kuma bayan Allah. Yanzu ka ɗauka hakkin Allah ka ba waye? Tinubu. Tinubu ya zo me? Allahnka. Kai ne yanzu misali, sai ka je ka samu wani sassaƙen gunki sai ka ajiye a gida. Sai ka ce ba ni lafiya. Yanzu addu'an ba ni lafiya ibada ce ko ba ibada ba, wa ake ma? Allah. Da ka je ka ce wannan gunkin ba ni lafiya, gunki ya zama me? Ya zama Allahnka. Ta inda Tinubu ya zama Allah kenan. Saboda haka Allah masu shiga a gyara duk wanda ya je dangwala ya zaɓi Tinubu a matsayin Allah. In dan majalisa ne ka zaɓe shi a matsayin Allah, ko ka yi ko ka so, ko ka sani ko baka sani ba. Sai kaga shekara nawa? 26 har yau ba a gyara ba. To da Allah inda yanzu ba dabbobi ba ne a ƙasar sai ya tsaya yi tunani. Dan Allah ku tabin hanya ɗaya shekara 26 bai gyaru ba. Da Allah ba za ku zauna ku kawo wata sabuwar hanyar ba? Ha ba, in dai muna da hankali. Shekara 26 tun 1999 ba a gyaran ba, sai da kullum ai ta kashe ku. Kullum ai ta kashe ku. To dan Allah ba a zama in dai ba dabbobi ba ne shugabannin a zo a zauna a ce to mu canja hanya. Kai ne yanzu da daddare ka bi nan hanya a ƙwace wayanka, jibi ka bi a ƙwace wayanka, da Allah za ka bi na uku? To ya aka yi muke ta bin hanya ɗin shekara 26? Kuma kullum muna ga muku malaman su suke moran harkar nan. Talakawan nan ba sa moran harkar nan, ƙarya ne. Yanzu fa malami a ƙasar nan abincin da gwamna yake ci shi yake ci. Rigar da matan gwamna take sa ita matan shi take sa. Motar da gwamna yake hawa shi yake hawa. Tumbin da gwamna yake ajewa irin shi yake ajewa. Amma kuma ya zo ya ci maka a shiga a gyara. Duk amfanin a wajen sa yake karewa da su da iyalansu. Kai sai dai a baka je ka sha rana fa. In an gama sai ka fi wata ₦10. Ga shirka ga wahala, Allah ya kiyaye. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.
Ana karatu ne an gyara mu a kuro yawa.